Jama'a, barkamu da sake saduwa ga kanun labaran duniya. Ƙungiyar Serap mai fafutukar tabbatar da adalci a Najeriya ta buƙaci 'yan takara 19 da ke zawarcin kujerar shugabancin ƙasa a zaɓen 2027 da su tabbatar sun bayyana wa al'umma kadarorin da suka mallaka. Gwamnatin Nijar ta gayyaci wasu kamfanonin sufurin fasinja biyu bayan wani mummunan hatsari ya halaka sojojin ƙasar aƙalla 17. Mayaƙan Huti na Yaman su yi iƙirarin kai hari kan matatar man Saudiya. Don ziga labaran yadda suke. Ƙungiyar Serap mai fafutukar tabbatar da adalci a Najeriya ta buƙaci 'yan takara 19 da ke zawarcin kujerar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da su bayyana dukiyoyin da suka mallaka da su da iyalansu gabanin zaɓen da ke tafe. Kazalika, Serap ta yi kira ga 'yan takarar da su bayanin hanyoyin da suke samun kuɗaɗensu tare da ɗaukar alƙawarin ba za su sayan kuri'a ko ba da cin hanci da rashawa a lokutan zaɓe ba. Wannan buƙatar da yana ƙunshi a cikin wata wasiƙa da ƙungiyar ta aikewa 'yan takarkarin a jiya Asabar. Dakarun rundunar Operation Fansan Yamma mai yaƙi da ta'addanci a arewa maso yammacin Najeriya ta sanar da ceto mutane 33 da 'yan bindiga suke garkuwa da su a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Ranar Asabar da ta gabata aka ceto mutanen bayan an samu sahihan bayanai kan yunƙurin sace su lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa yankin Magazu a ƙaramar hukumar ta Tsafe. A cewar wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar JTF, Laftana Kanal Aliyu Danja, ya wallafa, an kai farmakin ne tare da gudunmawar rundunar 'yan sandan jihar da ke aikin tabbatar da tsaro. A jihar Edoma, wato ke yamma maso yammacin Najeriya, 'yan bindigan ne suka kashe sakataren ƙaramar hukumar Iyoma, wani dattijo ɗan shekaru 85 a duniya. Bayanai da jaridar Daily Post ta tattara sun bayyana mutumin da Ruben Oyi, wanda ke matsayin jagora a cikin al'ummarsa. Ministan sufurin jamhuriyar Nijar, Manjo Kanal Abdurrahman Ahmadu, ya gayyaci ganawa da kamfanonin jigilar fasinja STF da Sonitrav a ofishinsa a gobe Litinin, kwana 2 bayan wani taho gama tsakanin motocin kamfanonin ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da sojoji, a yankin Dukku-Dukku na jihar Tawa. A cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar, ministan sufurin ya ce aƙalla mutum 22 da suka hada da sojoji 17 suka mutu, yayin da wasu 37 suka samu raunuka. An kammala babban taro na duniya kan 'yancin bakin haure karo na 17 a jamhuriyar Benin a jiya Asabar. To, wasu ruwan sama da aka yi kamar da bakin kwarya sun haddasa rugujewar gidaje aƙalla 50 a wani yanki da ke lardin Tajile a ƙasar Chadi. Bayanan farko-farko sun ce ko baya ga gidajen da suka ruguje, an samu salwantar ɗaruruwan bishiyoyi. Ko da ke zuwa yanzu ba a samu hasarar rai ba a wannan al'amarin. An tabbatar da mutuwar akalla mutane 13 a wani sabon hari da ƙungiyar ADF mai da'awar ta'addanci ta kai Mambasa a lardin Ituri da ke arewa maso yammacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ce an kai harin a daren Juma'a wayewar garin Asabar, duk da kasancewar dakarun rundunar samar da zaman lahiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, MONUSCO, a yankin. Mutanen da harin ya ritsa da su mazauna wani ƙauye ne da ake kira Banana Ecole a masarautar Babila Babombi. Wata ƙungiyar kare da al'ummar yankin ta ce 'yan bindigar sun kuma sace fararen hula da ba a san adadinsu ba. A Afirka ta Kudu, yau Lahadi ake bikin tunawa da kawo ƙarshen mulkin nuna wariyar launin fata sama da shekaru 70 da suka gabata. Rana irin ta yau a shekarar 1956, mutum sama da 20,000 daga bangarori daban-daban na al'ummar ƙasar suka gudanar da zanga-zangar nuna adawa da mulkin wariyar launin fata da kuma bambance-bambance da ake nuna wa mata. To sai dai shekaru 70 bayan gudanar da zanga-zanga, har yanzu matan na cikin mawuyacin hali. Mayaƙan Huti na Yaman da ke samun goyon bayan Iran sun yi iƙirarin kai hari kan wata matatar mai mallakin Saudiya a gaɓar ruwan Bahar Ahmar, inda aka ga tashin gobara, ko da yake hukumomin Saudiya sun ce a yi nasarar shawo kan lamarin. Kakakin mayaƙan Huti, Yahya Sari, ya ce dakarunsu sun kai hari matatar mai ta Aramco da ke Jazan a kudu maso yammacin Saudi Arabia. Yana mai danganta harin da na ramuwar gayya kan kutsen da Saudiya ta yi a arewa maso yammacin Yaman. Ministan harkokin wajen Saudiya ya sanar cewa jami'an tsaron kamfanin Aramco su nasarar kashe wata wuta da ta tashi da sanyin safiya. A ƙarshen watan Yulin da ya gabata, mayaƙan Huti Suka haramta wa jiragen dakon man Saudiya bi ta tekun Bahar Ahmar tare da kai farmaki a wurare daban-daban cikin Saudiya. Firaministan ƙasar Yahudu Benjamin Netanyahu a wannan Lahadi ya yi watsi da shirin shugaban Amurka Donald Trump mai ƙudurori 15 kan sake gina zirin Gaza, yana mai cewa dakarunsa ba za su taɓa janyewa daga yankin ba har sai an kammala kwance ɗamarar mayaƙan Hamas. A ƙarshen watan Yulin da ya gabata, shugaba Trump na Amurka ya shaida cewa tattaunawa da aka yi a birnin Cairo na Masar tsakanin masu shiga tsakani da wakilan ƙungiyar Hamas ya cimma yarjejeniyar ta ba da damar kwance ɗamarar mayaƙan Hamas a mataki-mataki a yankin na Gaza. Tuma da labarin kenan, ga shirinmu na gaba. Mu soma shirin daga Gabas ta Tsakiya, inda a ranar Juma'a ƙasashen Saudiya, Pakistan da kuma Turkiya suka kulla yarjejeniyar tsaro a tsakaninsu a daidai lokacin da ake ƙara samun tashin hankali a Gabas ta Tsakiya. Yarjejeniyar da aka raɗa wa suna yarjejeniyar Makka, ko baya ga fannin tsaro, ta tanadi ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin ƙasashen. Wannan kuwa na zuwa 'yan kwanaki bayan mayaƙan Huti na Yaman da ke samun goyon bayan Iran sun kaddamar da hare-hare a kudancin Saudiya. Dr. Ibrahim Adamu, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a jami'ar Harvard ta Amurka da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ya yi mana tsokaci a kai.
Babu shakka wannan yarjejeniya zai taimaki ƙasar Saudi Arabia a ganin cewa lalle wannan ƙasashe suna da ƙarfi abin da ya shafi a yankin Asia. Amma dai wannan yarjejeniya a lalle ba za su yi tasiri a daidai wannan lokaci ba, domin an riga an samu takun saƙa tsakanin Saudi Arabia wato da ƙasar Iran, musamman abin da ya shafi wannan arangama da ake da ƙasar Amurka, sannan da ma abin da ya shafi ƙungiyar Houthis na Yemen. A duk wannan wato ɓangare guda biyu idan ka kalla, an samu takun saƙa da Saudi Arabia ne kafin a kulla wannan yarjejeniya. So don haka wannan yarjejeniya zai yi aiki ne a wajen wannan abin da yake faruwa tsakanin wannan ƙasashe guda biyu, wato ƙasar Iran da kuma abin da ya shafi wato ƙungiyar Houthis na Yemen. Domin a watannin baya ma idan ka kalla za ka ga lalle akwai wannan yarjejeniya tsakanin su da Pakistan, wanda har ma sojojin Pakistan a yanzu haka suna cikin Saudi Arabia. Amma wannan bai hana ita daga ɓangaren Iran ta kuma ci gaba da kai hari wato Saudi Arabia ma, sannan daga kuma ɓangaren Houthis ita ma ta ci gaba da kai hari a wato ƙasar Saudi Arabia.
Daga batun tsaro, shirin zai karkata akalarsa zuwa fagen wasanni, inda hukumomin ƙwallon kafar duniya ke ci gaba da janye goyon bayan da suke yi wa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Gianni Infantino, bayan yunƙurinsa na cefanar da wani ɓangare na hannun jarin gasar cin kofin duniya ya ci tara. Bayan hukumomin ƙwallon kafar Turai da na arewaci da kuma kudancin Amurka har ma da na Asiya, hukumar ƙwallon kafar Norway ita ma ta bi sahu wajen janye goyon bayan da take yi ma Gianni Infantino, inda ta buƙaci da ya gaggauta ajiye aikinsa. To sai dai a gefe guda, manyan daraktocin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA sun jaddada goyon bayan da suke yi wa jagoran nasu Gianni Infantino, wanda ke cikin tsaka mai wuya saboda hasarar ɗimbin goyon bayan da yake ci gaba da yi daga hukumomin ƙwallon ƙafa a mataki ƙasashe da yankuna. Daraktocin na FIFA sun bayyana matsayar da suka cimma ne bayan taron da suka yi ranar Alhamis a Morocco, inda suka nemi afuwa kan kuskuren da aka tafka na ƙoƙarin sayar da wani kason hannun jarin hukumar ga 'yan kasuwa. Domin jin yadda masu fashin baki kan wasanni ke kallon wannan lamarin, mun tuntuɓi Najib Shehu da ke Najeriya.
Gaskiya Infantino yana cikin, zamu iya cewa, wani lokaci da bai taɓa fuskanta ba tun da yake hukumar ƙwallon ƙafa, saboda akwai ƙasashe manya irin su Ingila, Wales da Serbia da Finland, duk da a bayyane sun nuna cewa ba su goyon bayan wannan shugaba a lokacin da za a yi sabon wato Congress kenan a shekara mai zuwa. In gaskiya ka duba ka ga wa'annan abubuwan, duk da dai da sauran lokaci kafin a shiga shekara mai zuwa, amma bana tunanin cewa sauƙi ne ga shi Infantino. Sannan kuma haƙuri da ya bayar kamar ya ƙara tada hayaniyan abubuwan ne, saboda ƙasashe da yawa suna gani cewa ashe ya san cewa kuskure ne yayi, ya nuna cewa kuma ga abin da zai na nuna cewa zai shigo da wasu wato kamfanoni su saka kuɗi a ɗauki kofin duniya da sauran wasu hannun jari da yake so ya saida da hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA. Gaskiya za mu iya cewa yanzu aka tabbatar da an kawo wani wanda zai nema wannan kujerar mai ƙarfi, ko daga irin nahiyar Turai ko daga South America, ba na iya ganin Infantino zai kai labarin shi.
RFI.
Yanzu kuma za mu leƙa yankin Afirka, inda ƙasashen Uganda da Morocco suka sanar da aniyar tura sojoji zuwa zirin Gaza a ƙarƙashin shirin shugaban Amurka Donald Trump na shimfiɗa zaman lahiya a yankin, bayan cimma yarjejeniyar sulhu a tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna.
A ƙarƙashin shirinsa na kwance ɗamarar ƙungiyar mayaƙan Hamas. A makon da muka yi bankwana, Majalisar Dokokin Uganda ta amince da shirin tura dakarun ƙasar Gaza a wani zama da ta yi. Abdullahi Isa ya haɗa mana wannan rahoto.
A ƙasar ta Uganda, matakin tura sojoji zuwa Gaza ya haifar da tattaunawa a zauren majalisa. A cewar ɗan majalisa Karim Masaba, batun tura sojojinmu zuwa wani wuri mai haɗari kamar Gaza, inda Isra'ila ke kai hari jehi-jehi, ba za a iya amincewa da shi ba.
A jamhuriyar Nijar, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Kwaldef ta ce ta yi nasarar kwato sefa biliyan 74 a hannun waɗanda suka yi rubda ciki da dukiyar jama'a a ƙarƙashin gwamnatin da aka hamɓarar. A cikin watanni 11, Kwaldef ta ce ta yi nasarar tattara tsabar kuɗi sefa biliyan 12. Babban jami'in hukumar, Kanal Zannu Musa Agali, ne ya bayyana hakan yayin ganawarsu da shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani a ranar Larabar da ta gabata. Abdu Dan Neto, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyoyin farar fulla a ƙasar, ga kuma abin da yake cewa ka wannan hoɓɓasar ta hukumar Kwaldef.
Hadda yake akwai wasu waɗanda suke neman a'a, waɗannan wanda aka samo kuɗin nan gare su sai an tona su, sai an haɗu su wane ne su, kuma sai an hukunta su. Duk ba mu ƙi wannan ba, amma yanzu abin da muka hiso, tunda ana cewa a yi rufande, a karɓo dukiyar ƙasa ta komo, tunda ba ga wannan gwamnati ba aka fara, tun gwamnatin Tanja aka fara ake cewa in wanda ya kwashi kuɗin ƙasa ya maido. Mu kuma babban fatan mu dama a maido.
Mai sauraro, kashe kishirwarka da ke damunka ta neman sanin manyan al'amura da suka ɗauki hankali a sassan duniya ta hanyar kasancewa tare da shirin Mu Kewaye Duniya a ranakun Asabar a shirin safe na ƙarfe 7 agogon Najeriya, 6 kenan agogon Ghana, sai kuma maimaicinsa a shirin mu na dare ƙarfe 9 agogon Najeriya, 8 kenan agogon Ghana a ranar Lahadi daga nan sashen Hausa na RFI.
To za mu rufe shirin a Najeriya, inda fitaccen attajirin ƙasar Aliko Dangote yau ya zama fuskar Afirka a harkokin kasuwanci da zuba jari, inda shugabannin ƙasashen duniya ke neman sa ruwa a jallo domin zuba jari a ƙasashensu ta hanyar samar da masana'antu. Bayan samar da gagarumar matatan man fetur a Najeriya akan dala biliyan 20, wadda a yanzu kimarta ta zarta dala biliyan 40, yanzu kuma ya fara aikin faɗaɗa ta domin zama mafi girma a duniya, baya ga shirin gina wata sabuwa a gabashin Afirka. Akan haka, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin tattalin arziki Honorable Sama'ila Muhammad, ga kuma yadda zantawa su ta gudana.
Masanin tattalin arziki Honorable Sama'ila Muhammad, me kake ganin ya sa Aliko Dangote ya shahara a harkokin kasuwancinsa?
Alhaji Aliko Dangote ya zama abin misali ga duk ɗan Afirka baki, ba ma Najeriya kawai ba, tunda ya fito ya yi irin abin da ba taɓa yi a Najeriya ba. A da masu kuɗi yadda muka san su masu kuɗi sai dai a yi ta tara kuɗi, a yi ta tara kuɗi, a mutu a bar dukiya. Amma shi lokacin da ya fara nashi business ɗin, ya zauna ya ja layi akan cewa shi zai gina masana'antu ne waɗanda za su ɗauki mutane su ba su aiki, kuma su fito da kaya su sai da su a samu amfani ga al'umma. Kusan waɗannan muradai su ne suka iya sa shi ya zama wani tubali na gini mai ƙarfi, inda duk inda ya shiga an san cewa shi ba mai wargi ba ne, shi da gaske yake yi. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka ɗaukaka shi, kuma Allah ya ɗaukaka shi ya zama babban attajiri, ɗan kasuwa, abin kwaikwayo da kuma wanda duniya gaba ɗaya tana misali da shi. Kusan shi ne ɗan kasuwa daga Najeriya ko daga Afirka wanda duk wani shugaba a duniya in ya ɗau waya ya buga, yana son ganka nan da awa 3 ko nan da awa 4, mutumin zai yadda ya zo, saboda ya san ba shirme zai yi mishi ba.
To matatar Dangote da ya gina a kan dala biliyan 20, wadda a yau ake kimanta ta cewa ta zarce dala biliyan 40, ko ta taka rawa wajen inganta harkokin kasuwancinsa?
A ita wannan babbar matata wadda take da injina da za su tace mai kaman ganga 650,000 a kullum. A duniya ita ce wacce ta zama ta farko a irin wannan aiki da za a yi. Akwai wanda suke tace abin da ya fi haka yawa, amma ba layi ɗaya ba ne, ba single trend ba ne. So saboda haka wannan matata da ta yi tana da inganci sosai, kuma Allah da ikon shi ya sa ta fito a lokacin da za ta yi tasiri mai kyau. Ta fito lokacin da ake yaƙi Ukraine, ta fito yanzu lokacin da ake yaƙi da Iran da Amerika da Isra'ila, wanda mai ana wahalan samu, kuma ta zo ta mayar da gurbin man da ake ta shigo da shi Afirka. Banda haka, wannan matata ta yi sanadi waɗansu matatu a Turai da yawansu sun rufe, tunda yanzu ba su da kasuwa a Afirka, ba ma Najeriya kawai ba. So babban matata ce wacce ta inganta, kuma kowa ya san cewa a tsaye yake. Saboda haka shi Aliko ba wargi yake yi ba balle ku yi wasa da shi. Saboda haka ya zo ya fito da arzikin da da ba a san akwai shi ba, wanda gaba ɗaya ma Najeriya, duk da wanda suka so su lalata mishi tafiya, Allah ya danne su, ya zama na cewa a yanzu tashi ce a gaba.
Ƙasashen da suka ci gaba na daga cikin masu auna ingancin kayan da ake sarrafawa kafin karɓar su. La'akari da cewa Dangote na sayar da kayan da matatarsa ke sayarwa ko ke sarrafawa a Amurka da Turai, ko wannan ya taimaka masa wajen karɓuwa a duniya?
Sosai, musamman da farko inda su hukumar kula da matatun mai suka so su hana shi shigo da waɗannan yin aikin shi.
A Najeriya kenan.
Da yake sayarwa ma ai gurɓatacce ne, bayan su makaryata ne, sun san cewa su kansu in aka shigo da mai a matatar Dangote ake zuwa a auna a ga cewa wannan man ya kai ko bai kai ba. Banda haka, sai ya zama na cewa yana kai mai ya sayar a Amerika, yana kai man jirgin sama, ana kiran shi jet fuel, yana zuwa Turai a sai da shi, kuma jiragen su su hau su tashi su ji daɗin shi su yi amfani da shi, gobe su dawo. Hatta ya kai cewa Saudi Arabia ita kanta jet fuel da take saya da su diesel da petrol ta zo ta siya daga matatan Aliko Dangote, saboda ingancin kayan da yake da shi. Shi tashi da ya yi ya kafa wannan matatar man, wanda bai dogara ga ƙwararru daga Amerika kawai ko daga Turai, a'a, ya ɗebo akwai 'yan Indiyoyi da yawa, akwai 'yan China da yawa, akwai 'yan Faransa da yawa, wanda wannan ya bambanta da matatan man da shi Abdulsamad na BUA yake yi a nan Akwa Ibom, wanda tashi za ta tace kaman gangan mai 200,000 a kullum, wanda shi ita waccan su ne suka ɗauka kaɗai suka ba kamfani ɗaya yake aiki a kai. Amma shi na Aliko zama suka yi, ana nan ana yi, suna ganin abin da ake yi, wanda suka zo suna gina an ɗebo su daban-daban daban-daban, kowa ya zo da irin nashi fasahar. Shine abin da ya sa nashi ya bambanta, kuma suna yin abin da ya sa ana alfahari da wannan matata da kuma Najeriya gaba ɗaya.
A bara, Dangote ya sanar da ƙulla yarjejeniyar faɗaɗa matatarsa domin zama mafi girma a duniya. Wane tasiri hakan zai yi?
Yana da tasiri sosai, musamman kaga a yanzu kusan kamfanoni biyu su ne suke da hannun jari a matatar Dangote. Na daidai shine Dangote kanshi, wanda yana da hannun jari kusan ya kai 92.5 na matatar, na ainihin jari na matatar. Sai NNPC, wanda da suke da kusan ko 15% ne, yanzu suna da kashi 7.5. A da yanzu da suka ga cewa eh, ai da gaske ne, ai sun sake lekowa akan ai suna son su ƙara jari. Shi kuma Aliko ya ce ku jira, ku jira sai lokacin da muka kai kasuwa, idan muka kai kasuwa sai ku zo ku saya. To wannan shi ne zai taimakawa wannan abin da ake kira listing.